Guys, barkanku da warhaka, ni ne naku wato LMD Tech. Yau na zo muku da bayani akan wani platform wanda za ka samu kuɗi da shi, wanda za ka yi musu depositing, wanda a kwana 10 kuɗinka zai dawo ka fara karɓar riba. Amma kafin mu tafi ga cikin shirin, in ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun saƙonninmu da zarar mun ɗora. Abu na farko da ya kamata ka yi, idan wannan bidiyon baka kalle shi a tsawon kwana 10 ba, in ka kalla ko maybe zai iya yiwuwa bayan sama da kwana 10 ka gan shi ka shiga, ina baka shawara kar ka sake ka sa kuɗinka a cikin wannan platform ɗin, saboda shi platform na ɗan lokaci ne. Kuma ka sani duk kuɗin da za ka sa, ka sa shi a matsayin kawai ka sa shi ne a matsayin kuɗinka zai iya dawowa ko kuma ba zai iya dawowa ba. Shi ne daman kowa ya san yadda tsarin platform yake. Abu na farko da za ka yi, zan ajiye muku link ɗinsa a description na wannan bidiyo, za ka danna domin ka shiga. Ni ga na link ɗin na danna na shiga, sai ka yi rijistar sa kamar haka. Bari ya kawo mu gurin. Sunan platform ɗin Flotation Energy. Bari ya buɗe mana. Ok, da ya buɗe ma kamar haka, gurin nan na farko za ka yi login ɗin number wayarka. Guri na biyu za ka yi recaptcha ɗin wannan abin da suka baka, kun ga gashi 299. Nan kuma za ka sa security wanda ya wuce sama da guda shida, guda bakwai suke buƙatar ka sa. Nan kuma sai kai confirmation ka ƙara rubutawa. Ok, da ka yi haka sai ka danna register. Kana danna register already zai kawo ka zuwa ga cikin application ɗin, zai buɗe maka kamar haka. Da ya buɗe maka kamar haka, shi wannan platform ɗin yana da tsari mai yawa wanda ya fi sauran platform. Kun ga gashi za su baka balance ɗin ₦500. Abu na biyu kuma, ok, sai ka danna zuwa ga me ɗin nan. Da ka danna, ok, za ka danna me. Ok, da ka danna za ka ga gurin da yake referral code, suna bayar da referral code mai ɗan gwaɓi-gwaɓi. Bari mu shiga domin ka ga yacce referral ɗinsu yake. Ok, duk mutum ɗaya in ka yi referral ɗin shi za su baka wani bonus daban wanda suke bayar da shi, za su ƙara maka a cikin kuɗinka. Kuma bayan nan gurin da za ka yi making money a cikin gurin nan, bari mu shiga ku ga yacce tsarin money ɗinsu yake. Ok, da farko za ka danna ka tafi zuwa ga home page. Da ka danna za ka koma zuwa ga home page naka. Kun ga ga merchant, ga inji na farko, ga inji na biyu, ga inji na uku, ga inji na huɗu, ga inji na biyar, up to above. To bari mu yi misali da inji na farko, shine mai 2,500. Za ka danna kansa ne haka, za ka yi buy now, sai ka danna ka siya coins. Wani coins ne wanda za ka siye shi a wanda duk matsayin duk guda ɗaya na a matsayin ₦1. Za ka danna domin ka shiga ka siya. Ok, da ka danna za ku gan shi gashi na 2,500, za ka ga coins ɗin guda 2,500 ne, na 5,000 guda 5,000. Exactly dai kamar yacce tafiyar kuɗi yake haka tafiyar sa yake. Sai ka zo ƙasa gurin da aka sa payment ɗin nan, gateway ɗin nan, yana da tsarin gateway guda huɗu za a ce. Na farko shine gateway na farko, za ka danna recharge. Da ka danna recharge zai kai ka zuwa ga cikin gurin da za ka sa musu kuɗi. Ok, da ka danna zai buɗe maka kamar haka. Ok, please bari ya shiga. Sorry sabida matsalar network. Ka danna zai kawo ka guri kamar haka. Ok, kun ga gashi ga amount ɗin, ga number waya, ga kuma wannan email address. Ok, da farko za ka danna pay with, in da ta banki kake buƙata pay with a card, in kuma pay with bank transfer ne, pay with card ko pay with bank transfer. Ok, bari mu zaɓi pay with bank transfer. Za ka danna shi kamar haka. Da ka danna zai fara searching. Ok, zai kama account na banki wanda za ka sa musu kuɗin, da kuma sunan mai bankin, da kuma wane banki ne. Ok, bari mu jira ya buɗe. Ok, gashi kun ga sun bamu banki mai suna Providus Bank da suna Organ Tech, ga wannan account number 99861 Menene? To wannan biyan ana so ka yi shi a ƙasa da minti 10, duk bayan minti 10 yake expire. To sai ka hanzarta domin ka shiga. Masu amfani da Kuda Bank yawanci ba su da Providus Bank ɗin nan, amma a PalmPay ana samun sa. Sai ka yi transfer zuwa ga PalmPay naka, account naka na PalmPay. Ok, in kai transfer zuwa ga account ɗinka na PalmPay, sai ka sa musu kuɗin. Ok, bari mu shiga gurin send money. Ok, bari mu yi searching ɗin bankin. Kun gan shi, Providus Bank. Bari mu selecting ɗin account number. Ok, gashi. Ok, bari mu ƙara selecting ɗin account number ɗin. Sorry. Ok, bari mu yi kawai copy ɗinta ta kan abun. Na ga ta ƙi tayi copy ta haka. Ok, kana zuwa nan sai ka yi pasting ɗinta. Da ka yi pasting ɗinta kamar haka, kana dannawa za su nuna ma ga mai account number nan, Cloud Wallet Organited. Kun gani kamar yacce yake kamar haka. Sai ka danna confirmation, sai ka tura masa kuɗin da za ka tura mai. Bayan ka tura mai, kana zuwa nan sai ka danna "I have made the payment". Da ka danna zai fara confirmation. Ok, da ya fara confirmation, already za ga kuɗin ya zo ga cikin wallet ɗinka ta can. Bari ya dawo mu gani. Ok, da ka danna. Ok, in ka bayan ka sa 2,500 ɗin nan, za ku ga kullum za su baka ₦250. Ka ga already a kwana 10 kuɗinka ya dawo. Ok, kun ga duk kuɗin da zai shigo a baya, ka ga a matsayin riba zai zo ma. Kuma wannan abun za su zauna ne a tsayin kwana 120, amma babu tabbaci. Kai dai kawai ka yagi iya abin da za ka yaga ka ƙyale su. Na gode, na gode. Kar ka manta ka danna mu alamar subscribe, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun saƙonni da zarar mun ɗora. Thank you.